Shin Dr. Idris Abdulaziz ya ce ne baya buƙatar ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya ce ne baya neman taimakon kowa in ya shiga cikin halin bala'i da musiba da kunci, duk matsayin mutum, ko da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne? Akwai wasu jahilai daƙiƙai masu son zuciya daga ciki har da wasu daga cikin influencers da suke cewa ai shi Dr. Idris Abdulaziz ya ce ne baya neman ceton manzon Allah. Wannan magana na ji ta ne a gurin wata 'yar uwa, sai na zaunar da ita, sai na mata magana, ta ce oh, ta ce ni wata ce ta zo ta ce min ai ya ce baya buƙatar ceton manzon Allah. Na ce to ba haka bane ba. To 'yan uwa, har yanzu Dr. Idris ya mutu akan wannan aƙida. Mu kuma wanda muke bin aƙida irin ta Dr. Idris Abdulaziz, mu ma muna kan wannan aƙida. Wallahi duk halin da muka shiga ba za mu kira sunan kowa ba, ba za mu nemi taimakon kowa ba sai na Allah. Saboda Allah a Qur'ani ya ce amman yujibal mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard ilahum ma'a Allah. Waye yake amsa kiran matsatsi in ba Allah ba? Ina wani banda kai rabbu da ba a biɗa shi ce babu, ina wani mai kwaɓe aibu gare shi ya zama cecina, ka kawo wanda kun ka sani da komai an kashi sani, faɗa wani shi ka ban suna, ka ce Allahu dan shi na, wani ne duk gazajje na, ina ya ka amsa roƙona. Allah kaɗai ake roƙa kuma shi yake amsa. Ceto da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi a ranar gobe alkiyama, ceto ne da zai yi da izinin wa? Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk duniya babu wanda Allah ya bai wannan matsayin sai manzon Allah. Lokacin da zai zo ya faɗi a gaba ga Allah, ya yi wa Allah kirari, ya yabi Allah, sannan Allah sai ya ce ya Muhammad irfa ra'sak, sal tu'ta washfa tushaffa. Ya ce ya manzon Allah daga kanka, tambayi a baka, nemi ceto, amma sai ce ummati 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 ummati. Ga al'umman nan yayi karatu ya ce a kaɗaita Allah, sun ki kaɗaitawa. Ga al'umman nan yayi karatu ya karantar da ita akan ta yi riko da alƙur'ani da sunna taki. To don haka wala masu zagin Dr. Idris, masu tsine masa albarka, masu duk masa addu'ar da za su masa, kar Allah sa su fasa su ci gaba. Kar Allah sa su fasa su ci gaba. Ba abin da zai canja. Allah Ubangiji ka tabbatar da zukatanmu akan gaskiya da bin gaskiya. Allah Ubangiji ka cire mana son zuciya da jahilci. Assalamu alaikum.
Summa wallahi ba za mu gushe ba muna bayyanar da gaskiya, barazanan mai barazana, tsoratarwa mai tsoratarwa, sharrin mai sharri, jafa'i mai jafa'i, wallahi ba zai hana mu bayyana gaskiya ba. Alkawari muka ɗauka ma Allah. Ni ki fasara da hasada. To me nake nema? Ga mun me nake nema? Ka san dai hasada abin da yake jawo ta, akwai neman mulki. To ni ba da neman mulki. Akwai neman kuɗi, wallahi kuɗi ba su dame ni ba. Akwai neman abinci. To wallahi ni tun safe na kan kai har dare ban ci abinci ko ba azumi nake ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma a'ata wa lahu ma akhadha wa kulli shay'in 'indahu bi ajalin musamma. Allah Ubangiji ka ji kan Dr. Idris Abdulaziz. Allahumma ighfir lahu warhamhu wasi mudkhalahu ya rabbal alamin. Allah Ubangiji ka masa rahama. Allah Ubangiji ka sa can tafunan malam kenan. Wallahi. Inna lillahi wa la quwwata illa billah. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Yanzu masu burin malam ya mutu, wanda suke ganin malam ya tsare musu hanya, to gashi Allah Ubangiji ya yi ƙarshen rayuwar kenan. Allah Ubangiji ya ji kan malam. Allah ya wa malam rahama.